Nafsan, shi yafi duk shauran mutane mummunan rai. Wa arda'uhum tab'an, shi yafi su mummunan ɗabi'a. Wa adhalluhum amalan, shi yafi su kaskantaccen aiki. Wa azlamuhum qalban, shi yafi su zuciya.
Ibn al-Qayyim na cewa rahimahullah, ba zai aikata sihiri ba, ko sihiri baya aikatuwa illa ma'al anfusil khabitha, sai tare da rayuka munana, almunasabati litilkal arwa, wanda suke daidai da wa'ancan rayuka na shedanu. Ma'ana kuddamu sihir a cikin aljanu, a cikin aljanun ma su ne mafiya ƙazanta, mafiya dauɗa, mafiya najasa, mafiya muguntar bayi a cikin aljanu. Za ka samu aljanu musulmai, aljanu muminai bayin Allah suna ƙyama, suna jin haushin wanda yake mu'amala da bokaye cikin aljanu, wanda yake aikin cutar da halitta, cutar da al'umma. Wa qala aidan, ya sake cewa alqulubul muzlima, zukata masu duhu, hiya mahallu shayatin, sune gurin shedanu, wa buyutuhum, sune gidajen shedanu, wa ma'awahum, sune makomar shedanu. Ya faɗi wannan a Bada'i il Fawaid, mujallaji na 2, shafi na 219. As-sahir ahmaqun nas, matsafi shine mafi gabancin mutane. Wa aqalluhum aqlan, shine yafi kowa ƙarancin hankali a cikin halitta. Wa afsaduhum fikran, yafi kowa mummunan tunani, mafi munin tunani yana gun matsafi. Domin kullum yuqaddimu al-ajila ala al-akhirah, yana fifita duniya akan lahira, yana mantawa da makomarsa ta lahira. A halitta ko duk wanda yake mantawa da makoma yafi kowa zama wawa, yafi kowa zama mara hankali, yafi kowa zama mai mummunan tunani. Shine Imam Abdurrahman al-Akhdari ya fassara duk wanda yake irin wannan, yace masa shine tamsul basira, alamatu shiqa, tamsul basira. Saboda li tahqiqi maqami a wahamiyatin fil haya, dan ya tabbatar wa da kansa maqami, abubuwan da yake kwaɗayi wanda suke na wahami ba tabbatattu ba a rayuwa, zai rusa lahirarsa. Wa yuqdimu ala amalin, zai aikata aiki wanda shi ya sani, ya alamu anna masirahu ila nar, makomar mai aikin wannan aikin wuta ce, amma kuma a haka zai ke aikatawa, kuma kullun karawa yake. Ibn al-Qayyim rahimahullah ya sake faɗa, qalla ma ya ta'atta sihir, kaɗan ne cikin wanda zai aikata aikin sihiri kuma sihirin yayi biduni nau'i ibadatin lishaitan, ba tare da wani nau'in bauta ga shaitani ba. Zai wahala ka samu sihiri a cikin sihiri 100 da za a aikata su aikatu su samar da buƙatar da aka yi su, aka yi tsafin dan su, ka samu wannan tsafin wanda yi shi ba tare da ya bauta wa shaitan ba, zai wahala. Wa taqarrubu ilai, ba tare da yayi aiki da yake neman kusanci ga shaitani ba, wanda zai tahi ya aikata wannan aikin na sihiri. Imma bi dhabihin bismihi, imma ay yanka da sunan shi wannan aljani, aw bi dhabihin, ko da yanka yuqsadu bihi huwa, wanda shi ake nufi da ni an ambaci sunan Allah amma shi ake wa yankan, shi ake buƙata isha jini, shi ake buƙata kaza. Fa yakunu dhabahan li ghairillah, duka dai ya zama yanka ba dan Allah ba. Wa bi ghairi zalika, da wajen wannan, min anwa'i shirkin, nau'o'in shirka, wal fusuqi, da fasikanci. Matsafi qaribun min shaitan, yana kusa da shaitan. Shabihun bihi, yana kamanceceniya da shaitan, fil idrar bil kalqi, wajen cutar da halitta. Qala al-Alusi, Malam Alusi rahimahullah yace, ash-shayatinu, shaytanu, la tu'awinu illa al-ashrar, ba sa taimakon kowa sai ashararan mutane, al-mushabbihina bihim, wanda suke kamanceceniya da su, fil kabasa, wajen kazanta, wan najasa, da najasa, qaulan, a wajen magana, wa fi'lan, da aiki, wa i'tiqadan, da kuma ƙuduri. Zaka samu wannan a Ruhul Ma'ani, mujallaji na 1, shafi na 337. Asahir, matsafi, yattasibu bi ahqari sifat, yana siffanta da siffofi mafiya ƙaranci, mafiya ƙasƙancin siffofi, allati yattasifu bihal bashar, wanda ɗan adam yake siffantuwa da su. Wa hiya al-kadhib, sune ƙarya. Fa yakdhibu ala man ya'tihi, Yana wa wanda ya zo gunsa ƙarya, bil akhbaril muzayyafa, da labarai wanda suke na ƙarya wanda ya ƙaga. Kama ƙala sallama, kamar da Allah ya faɗa, kamar da manzon Allah sallama ya faɗa, fa yakdhibuna ma'aha mi'ati kidba, suna ƙara ƙarya 100 a cikin abin da suka ji wani zancen sama su ba boka, shi kuma boka ya bayar. Rawahul Bukhari. As-sahiru ya ta'ala ala ghairihi bi sifatil kibar, matsafi yana hawa kan waninsa da siffa ta girman kai. Wa huwa al-wasfu alladhi akhraja Iblis min al-janna, ita ce siffar da ta fidda shi Iblis daga aljanna. Qala subhanahu: illa Iblis astakbar wa kana min al-kafirin. Sai dai Iblis yi girman kai, ya zama daga cikin wanda suka kafirta. As-sahiru yatabaktaru, wato boka yana girman kai, wa yusairu kaddahu linnas, yana jiji da kai, yana shan kanshi wa mutane. Wa huwa adhallu makhluqin lishaitan, wanda shine wanda a cikin halitta shi yafi kowa rankwafa wa shaidanu, wa akwafuhu minhu, kuma shi yafi kowa tsoron shaiɗan, kuma ko shi yafi kowa kaskanci ga shaiɗan, amma kuma yana wa mutane girman kai da ƙababa. Subhanahu wa ta'ala ya ce wa annahu kana rijalun minal ins, aka samu wasu mazaje daga cikin mutane, ya'udhuna, suna neman tsari, bi rijalin minal jinni, a gun wasu mazaje na aljanu. Wannan fazaduhum rahaqa, wannan ya ƙara wa shedanin jiji da kai da girman da kai da jiji da kai da kuma damfare ɗan adam ɗin da yake haka, da tsoratar da shi, da sa masa ido da su a koyaushe. Faman dhalla li shaytan, wanda kai kaskanta ga shedan, iran ƙwafa wa shedan, haqquhu, haƙƙinsa, an yi haqqar, ya kaskanta, ya wulaƙanta, wa ya saggar, ya karanta, min sha'anihi, a sha'aninsa, duka sai ya zama haka. Wannan shine haƙiƙa
a cikin jama'a.